Ɗai muke kuma asalin mu a Najeriya, kowane nan ba bare ba ne. Shugaban ƙasar mu na Najeriya, manufa ta yi in kun ji shi haɗin kan 'ya'yan Najeriya. A dai zauna lafiya, mu dai ga kowa daidai ake, mata da maza daidai ake, babu bambanci na ƙabila, mu gane duk launi ɗai muke, kuma asalin mu a Najeriya, kowane nan ba bare ba ne. Musa hannu ƙwarya ɗaya, musa hannu kwano ɗaya, sannan akwashi ɗaya, kana musa takalmi ɗaya, domin duk tahiya ɗaya mu kai, kowa na nan ba bare ba ne. Hassan da Husaini haɗa Alhassan, mu duka ‘yan gurbi ɗai muke, kuma asalin mu a Najeriya. Yayi kyau mai zaman lafiya da juna kuma mu gama lahiya. Allah mai ikon duniya, Allah mai ikon lahira.
Daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM.
Ni da Allah bana son wani munafunci, in zaka buɗe baki kai magana ka buɗe.
Haba, me ya zafi haka? Zo.
Ka dinga cin wani ehem ehem.
Zo, ina son magana da ke. Zo. Ainihin zauna kusa da ni.
Allah sa ka arziki.
Wato ainihin Zubi, abin da ya sa na ainihin kira nan naki, wata nasiha ce game da ke da kuma jan kunne da gargaɗi da faɗakarwa.
Akan me kenan?
Ainihin Zubi, yanda kike dai kike da matsakaicin shekaru, bai kamata kina yin rayuwar ki sakaka haka haka kama rayuwar dabbobi ba.
Ni fa kaga abin da yake haɗa ni da kai, wace rayuwa nake sakaka? Komai sai ka ce da wani ɗan guntun wa'azin ka ce za ka yi min guntun wa'azi, me kaga ina yi?
Ainihin Zubi, shi wa'azi izina ce a ciki. In ka tsaya ka lura to za ka amfana. Ainihin Zubi, saboda sanda nake miki ba na so in ga rayuwarki tana tafiya ne cikin tattala daidai cikin wani mawuyacin hali.
To kai kake ganin wani title baɗe da kai ba a ce maka ni.
A'a, ki tsaya tukun ainihin Zubi. Kin ga ni ba na son rayuwar da naga kina yi. Rayuwar ta zubar ina ainihin Zubi. Ki tsaya, ni ina son ki ki tuba wa Allah, ki dawo mace normal mace, ki dawo ta gari.
Ban gane rayuwar ta zubar ba.
Sai mu irin A'a, ainihin Zubi, kai ki fassara da wani kalmomi ainihin Zubi.
Oke, yanzu ba ta gari bace kenan. A'a, ka fito gaskiya, ka fito fili ka faɗa min abin da kake son ka faɗa. Ka fito direct ka faɗa.
Kullum ina miki addu'a Allah ya shirye ki.
Yanzu kuma ba a shiryen nake ba kenan.
A'a, kake ringa yi min wani fassara saboda ni A'a, ainihin Zubi, Baki gane ni bane.
A'a, ka fito direct ka faɗa mini abin da kake son faɗa.
Ainihin Zubi, ni fa Allah ya kaddarta min sanki, Allah ya jarabce ni da sanki. Dan isa ni tunda na zo gidan nan na tare kuma na ganki duk a ciki, sai na ga ke ce dai wadda ya kamata in zo in ainihin faɗa mata gaskiyar nan.
To ka riƙe gaskiyar taka in dai wannan ce gaskiya.
Ainihin Zubi, so nake in rufa miki asirin aure ki.
Duk daman duk zagaye-zagayen da kake magana kenan. To ni na fi ka je ka nemi munafuka daidai kai.
Kin ga Zubi, irin wahala suke yi. Irin wahala suke Zubi. Yarinyar nan ni ta ƙi ta fuskance ni tun da Allah ya kawo ni gidan nan na shigo gidan nan.
Kwana biyu kin kwana biyu biki zo ba.
Wallahi.
Ke ai daman gwar da kika zo ina neman ki akwai wani babban labari ba. To in gaya miki yanzu an yi wani sabon ustazi. Jiya jiya na ya gama kira na, in gaya miki tunda ni wai shi yana gaya min Allah annabi me ke ƙarshe wai gaba ɗaya ma so na yake yi. Amma fa ba laifi ya dan haɗu har na dan fara son shi in gaya miki.
Ustaz.
Ustaz.
To me na sama ya ci balantana ya bawa na ƙasa.
Allah ƙawata ba ni in sha.
To ai in gaya miki ma gwara ma da miki kudundune anti tuntuni ki face shi.
Ta Allah ƙawata. Ai ko haka za a yi.
Wallahi.
Tabelliki ya ke wannan minafika ainihin Zubi, ba za ki daina ainihin kula irin wannan miyagun munafikan haka ba? Haba Zubi, kullum abin da nake ainihin gaya miki kenan Zubi.
Bari in tashi in tafi.
Bari in taka miki.
A'a, ba shi na yafe.
Ke da ƙawata sai
Aha.
Dole ki tafi munafika. Ainihin Zubi, ainihin Zubi.
Ina so in faɗa maka ba na son shishigi, kan na ƙara baki muna magana ka saka min baki a ciki, ba na so na faɗa maka
dai. Shi yake bin shi da ainihin jifa. Zubi, na iya shigowa ainihin Zubi. Kai, ai ba na iya ainihin shiga ba sakamakon kan je in tarar da wani abin daban. Ainihin Zubi, to ai kai Zubi ni ta
Zubi Zubi.
Baby, baby. Baby na kenan.
Allah Zubi. Wato Zubi kin karrama ni.
Haba, da gaske? Ai wannan kaɗan ma ka gani.
Zubi, haka kike dama?
Ai kaɗan ka gani.
Zubi, to shi zan ƙara dawowa.
A ai duk in dai da kuɗin ka, duk time inda ka ga dama zaka iya shigowa.
Allah Zubi.
Ai ba wani damuwa bane.
Iye? Zubi.
Zubi, me nake ji? Wani miyagun kalamai nake ji? Subhanallahi.
Waye wannan kuma? Wuri.
A gaskiya kam. Subhanallahi, lafiya?
Ainihin Zubi, me haɗin ki da wannan? Kai don ubanka, me ya kawo ka nan gidan?
Waye wannan?
Dan Allah ka rabu da shi.
Me ya kawo shi nan gidan?
Na ce maka dan uwana.
Kai kana gwarsa mai gwarsa mai, wannan ne dan uwana naki, dan banza da fuska kamar Allah sha kace wani ta ga kai kama da ita.
Haba ustaz. Tsaya ka ji, kai ka ce fa kai kake min wa'azi kullum fa mu dinga.
To billahi lazi yana kai ka wajen Ibn Sirina.
Ah, amma nasi ma ce a ringa kyauta mutane zato mana. Wala ta
Shi yake faɗa min da kai kuma na ga je ka kawai, je ka kawai, ni ka kutara min jama'a, je ka kawai baby.
To Zubiya.
Sai mun yi waya, a ba damuwa.
Ainihin yanzu ina ganin wadda nake ainihin santa, ainihin kuma ta dinga kawo wasu 'yan iska lalatattu cikin gida, kuma babu dama in yi magana. To ainihin samun ta zan yi in ji meye matsalata na bibiyar waɗannan da take yi, sai in biya ta, in kuɗi ne sai in biya ta. Da ina gani ta kai ce ta kunkume ni har ya zamto na samu da wani ciwo. Ainihin Zobe, Zobe.
To, Halimatu Sadiya, na ga kina dariya. Halimatu, awa, wato ni dan murmushin nan naki, wato wani lokaci shine sa ko na hirya zan fita. Ba na son fita. Ah, to ai in ba ke ba zan yi ba.
Ai ni mai gida shi yasa nika son ka.
Allah sarki. A yo kuma rubu da su da Allah, yaran duk da ba san darajar bakan leda ba. Aiki a wurin huta takaici shine. To yanzu abin da za a yi, Sadiya, zan fita yanzu. Zan fita yanzu. Saboda haka kuma abin fa ta bakin yara sai dai 0-0 fa.
An taho wurin kenan.
Abin fa 0-0 sai dai haƙuri.
An taho wurin kenan.
To ya kai.
A'a, wai
Wai ba haka ma tukun. Ina zuwa, yaran nan sun ta makaranta ne ko kuwa?
Sun tahi, to na ga ka tahi baka ba da kuɗin cehone.
Wallahi kin gani din dai kawai sai dai ki dan mana. Duk dai dan abin da aka samu nan irin yadda dabaran taku ta mata. A dan kwamusa.
A'a fa, ka san ita yunwa, ita fa yunwa ba ta da yaro ba ta da babba. Ni gaskiya mai gida ka san ban iyawa da wagga rayuwa, dan kana fa gani na tsatsaf nake da ni fa.
To kuwa in bana baki zaki zauna hakan ne? Ai da Allah ya sa bana bakin ba za ki yau din ce dai kawai ta shigo. Kin san wannan lokacin da muke ciki sai dai addu'a. Halimatu dan Allah ya dabar kenan. Yawa yawa ya ga nake so. Ye? To zan dan abun nan. Don Allah ki dan taimaka ki. Zan dawo. In na dawo za mu warware don Allah.
Ai saboda ka san ina son kana shi yasa ka kai Amma Allah ya tsare ni.
Allah sarki. Ah, na gode Sadiya. Halimatu Sadiya.
Ka san abin ne idan ka haɗa su gaba ɗaya za ka ga yana wannan.
Wai ya wai yau a ina za ka kwana?
Kai fa na ce ma ina da baki tun jiya fa na gaya ma.
Baki za ka yi?
Eh, kai sai dai ka tafi wajen su ɗan kaka fa.
Waye ɗan kaka kuma? Ai ban san shi ba.
Ai dole na gaya ma.
Kai ya muna wasa kana dawo da ni ba ba.
A to kai.
Ni gaba ɗaya ma raina ba
Kai ma ba kai ka taka ni ba.
To taɓa
Ni ma na taka ka. Wallahi ta.
Wato abin da nake so ku gane, kun ga dai adjust ɗin nan idan kun man nima yi muku nake. Saboda haka yau dole ne. Ah, yau wasanninki.
Wai mazan gidanmu in ni taho wata rana sai in ga kuna ta wani kakkaudan min da kai, lahiya dai ko kuma ba ku kusan shiga harka ta?
Ai ke ɗin ce mun ga kina daga kai.
Bakin na ce wannan tsohon ba. Kin na ce mai yake je can ku karata.
Gurguje min mutumin da Allah.
Mijinki ne fa.
Ɗazu fa ina ji ɗazu kina ce mai baby, kuma yanzu kina a rabu da shi. Mu dai ba ruwanmu.
To yanzu ya aka yi?
Kun san saboda yana ɗan da sisin kwabo na yana naka kula shi, amma in ba dan da aka wancan tsoho mi a haɗi na da shi.
To yanzu dai ya aka yi?
Ni na zo na mu buga wasan gana na ga kuna yi.
A haba, ai ba za mu yi da ke ba.
Wannan ai ba aikin ku ba ne.
Ba aikin ku, wannan aikin mu ne na gayu irin mu.
To ni kwana ma nika ji wallahi.
Kwana?
Me kwana?
Bacci, bacci.
Yanzu duk girman ɗakin ki ya ƙi miki sai kin zo
wajen. Ka gani, in walakanci zaka min, in tattara in koma ɗaki na in.
Ɗakin ta ba fanka, dan ta ga muna da fanka ne har da AC.
Eh, na dai jiya, na dai jiya.
To shiga ki kwanta.
Ashe sanyi ta biyo kenan.
Matsa mata.
Ashe dai duk da haka kuna da mutunci.
Shiga a mu kuma Allah.
Kun yi min nasiha dai, na gode.
Ai mu mutunci a jikin mu yake ai.
Taɓa mu ji.
Kar ki ga mu
gari. Kai, ya kake taɓa min gidana ne?
Kana oga ba ya kana dawo da ni baya fa.
Ka daina taɓa min gida. Kai abokina, ina gaya ma wannan matar wannan baban fa, na ga kamar ita ma ta ɗau hannu.
A kai baka gane ba.
Wallahi in kaya suka yi mana karanci, ita ma kawai iya wuya, bari ma ka gani. A zo a kunna miki fankan ne?
Eh, dama na kasa kunnawa.
Yar hannu ce, yar hannu ce.
Kai, hankali.
Ya baba, ko ta samu ne?
A ina zuwa, jira ni nan.
Okay to.
Na gaya ma za a yi wasa.
Za a yi bura uba a gidan nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Halimatu Sadiya. Ah, yanzu haka ana nan ana bacci nan. Halimatu Sadiya. A'a. Sadiya! Ina ta yi to? Ikon Allah. Halimatu Sadiya!
Malam. Sannu da zuwa.
Ye?
Wallahi malam, bacci naka ji. Hito ku hito malam.
Subhanallahi, me yake faruwa?
Subhanallahi. Taho ka gani yawa bawan Allah, taho ka gani.
Me yake faruwa? Me yake faruwa? Subhanallahi. Subhanallahi. Me yake faruwa? Me yake faruwa? Allah, me yake faruwa?
Saboda Allah, saboda haka zaki mun cin amana?
Alhaji, ba mu da fanka a ɗakin mu, shi na na tahi ɗakin.
Gafaran kare ne yar.
Ni fa tun daga zuwan ku nan yana da matsala.
Ni zaki wa Ni zaki wa ku kuma 'ya'yan banza marasa mutunci, marasa arziki. Saboda haka kawai a wani gari ku ce za ku
Haka yake, tofa mai bai da lafiya. Tofa mai bai da lafiya, bai da lafiya. Tofa mai, tofa mai, tofa mai.
Kai, me kake leƙa? Za ka
Ina san ba matsala.
Kai, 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 ɗan Yarba. Ba za in yarda da wannan iskancin da wannan fitsarar ba. Nan ba kudu ba ce. Ka gane? Saboda haka ba za ta yiwu ka dinka fitowa, kana fitowa ga matanmu da 'ya'yanmu da kowa da kowa, kana fitowa ka nemi da yawo tsirara a gida ba.
Ke ne kina biya mana kuɗin haya nan?
Kuɗin haya banza, kuɗin haya wofi. Ka san Mumbo?
Kakanmu ne na Yarbawa.
Ya ci ubansa na gaya ma.
Kutumelesi.
Na ce ya ci ubansa na gaya ma. Ya ci ubansa na gaya ma.
Me yake faruwa ne?
Abin da Na?
yake raina mana hankali.
Na?
Au, dama wannan ɗan Yarbawan na.
Shi ne mana.
Ma haka yake, har ranar har toilet sai da ya leƙa.
Har banɗaki ya miki. Ai ko wallahi ƙarya ne.
Kai! Wai gaya muku, nan gidan ana tashin tashin a nan gidan. To nan gidan haya ne, kowa na da damar da zai wannan a nan gidan. In kuma kun kiya, zan tashi bom a gidan nan. Domin ina da bindiga, a dajin Sambisa ma mu muke fasa mutane kai. Madam! Ba ni bindigan nan da bom in tashi gidan nan kowa ya mutu.
Dan Allah,
dan Allah. Madam, ba ni bindigan nan mana.
To tunda abin ya zo da haka, dama ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya ce ka guji abin da babu ruwanka. To shikenan, ni Allah ba mu alheri.
Akaramaka Allahu.
Yallaɓai, don Allah yi hankuri, a bari mama Iyabo ya dawo sai mu mutu, don Allah, kar a kashe mu, don Allah. Don Allah.
Gidan nan daban in ba ku haya ne na kowa da
Ranka daɗe, dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah, ranka daɗe, kai haƙuri, dan girman Allah, kai haƙuri.
Wani gida, ba ni bindigan nan.
Haɗa mun da bom. Wayyo Allah, ranka daɗe, dan Allah ka bari in yi jawabin ƙarshe, ranka daɗe. Wallahi tallahi jawabin ƙarshe zan yi.
Dai muke kuma asalin mu a Najeriya, kowane nan ba bare ba ne. Shugaban ƙasar mu na Najeriya, manufa ta yi in kun ji shi haɗin kan 'ya'yan Najeriya. A dai zauna lafiya, mu dai ga kowa daidai ake, mata da maza daidai ake, babu bambanci na ƙabila, mu gane duk launi ɗai muke, kuma asalin mu a Najeriya, kowane nan ba bare ba ne. Mu sa hannu.